Bari miki wata tambaya, ban san ya zaki kalle ta ba. Kina fata ko a ce misali ungulu ta koma gidan tanzaniya? Kin taɓa jin haka a ranki misali?
Eh, da daɗewa gaskiya.
Banda yanzu?
Da daɗewa, da daɗewa na ji. Ka san ya zan ce maka?
Tsakanin mata da miji sai Allah.
Yes, na so da kenan a zan. Kaga yanzu haɗe da girma, akwai wasu abubuwan da nake zuwa na hanga, ba wai dan ko komawan ba alkhairi bane ko na ba. Kawai rayuwa a zan kana girma, kana ƙara samun experience, kuma kana ƙara sanin me kake son rayuwarka. So shine kawai. To bismillahi Allah, ban iko waƙa na tsaya, ni zan fara kuma zan jera, ni zan waƙe Adam mijina.
Tunda kika zo ga wannan baitin waƙar.
Wai aure-auren da Adam A. Zango yake yi kaddara ne? Durin uwar ku da kaddara. Na ce durin uwar ku da kaddara. Duk wanda ya ce kaddara ne, ya ɗauko ƙanwarsa ya bashi, kaga idan bai maida ta ƙaramar bazawara ba. Ya mutum yana yin abu san ransa, abu ya wuce ɗaya, ya wuce biyu, ya kai uku, ku zo kuna wai wani bakin ɗinsa, kuna wani ciwar wani wai kaddara ce. Kun san menene kaddara kuwa? Kun san menene kaddara kuwa? Dan ubanka sai ka je tsakiyar titi, tirela ta taho, ka ce ta take, ka ce kaddara ce. Sai ka ɗauki wuƙa da kanka ka bar ma cikin, ka ce kaddara ce. Komai kuna danganta shi da kaddara kaddara, kuna abu san ranku, san zuciyarku. Wallahi al'azim la ilaha illa huwa, in dai har kun cika ku masoyan ne na gaskiya, ku ɗauko ƙannan ku ku bashi. Wace mace ce ba za ta ji ciwo ba? Ai maganar cewa bai yi wa Maimuna adalci ba, bai mata ba. Duka yaushe ne rabuwar auren su? Kwana nawa da rabuwar auren su? Kwatsam aka ɗaura mai aure. Ai ni na ji daɗi da ta fito ta feɗe biri har wutsiya. In banda ma bakin jahilci, wa za a gaya wa a ce wai gwajin genotype ne, wai shi AS ita AS, wai shine ya raba auren su? In banda ya mai da ku baƙaƙen jahilai. Ai na ji daɗi da ta fito ta faɗa, ta ce ta yi haka ne saboda me ya riga ya faɗa, shi yasa ta saya ta bar shi haka. Ta fito ta faɗa abin da ya raba su da sila da komai. Ai bai mata adalci ba. Bai mata adalci ba. Kuma duk mutumin da ko ba Adam ya zango ba, duk mutumin da zai auri wannan mace ya saki, ya auri wancan ya saki, ya auri wancan ya saki, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko a cikin unguwa sai kaga ana Allah wadai da shi, kuma ana kyamata sa, kuma ana kyamata ƴaƴansa. A area da yake wallahi ba za a bashi aure ba, don ko an bashi sai an ce sai ya sake ta. Don haka ku je can da kaddarar ku. Babu wani wanda za ku zo ku ce wa mutane wai kaddara kaza kaza da sauransu. Akwai kaddara mana. Akwai kaddara da idan Allah ya rubuto, duk matan da Allah ya rubuta zaka aura, zaka aure su. Amma akwai abin da ake na san rai. Akwai abin da ake yi na san rai. Menene matsalar da yasa yake rabuwa da mata? Ya fito ya faɗa. Me yasa yake rabuwa da mata? Ba celebrity ba ne ba, ya riƙe sirrin sama ya zauna iya ƴan uwansa, danginsa. Ba sai ya fito duniya ya faɗa ya ce ya rabu da wancan ba, ko kuma ga dalilin da yasa ya rabu da ita. Ina ga akwai wanda ya auri, me ake cewa?
Da kike zagin shi, ki bidiyo kusan guda 30 zuwa 40 akan account saboda akan kawai magana aure. To ya sake ta, a haka ƙasa a birne shi ko kuma a kai shi wuta. Ya sake ta, sai aka yi yaya? In ba hauka da jahilci na mutane da yawa daga cikin mu ba, a yi abu kusan wata ɗaya yanzu da abu, amma har yanzu a ce abu bai wuce ba. Ina ganin bidiyon ki, duk kika yi bidiyo sai kin tagging kin tura mu. To ina ganin bidiyon ki. Dole da dole sai an ci kutumar bura ubanki. In ga miki magana ta gaskiya kenan. Kin zo kina magana akan cewa wai Maimuna ta fito tana magana akan cewa ga abin da ya raba su, ga waye mutu waye tashi. Wannan magana dai tsakanin ku ne. Shin shi kenan ita Maimuna ba za ta yi ƙarya ba kenan? Shi kaɗai ne kuka ɗauka a matsayin makareci? Duk abin da bawan Allah na zai fito ya faɗa, dole da dole sai an kalubalance shi. A mutuwa auren nan, bawan Allah nan bai fito ya gaya wa duniya cewa ga laifin da aka mai ba. Kawai abin da firar da ake da shi gidan jarida, kawai ga masa cewa laifin shi ne. Kawai ya ɗauki laifi, laifin shi ne. Saboda mai? Saboda ko ya faɗa a gidan jarida, jama'a ba yarda za ku yi ba. Bawan Allah nan ko da a ce ya faɗa yayi magana, wallahi ba yarda za a yi ba. Amma wannan bawan Allah, billahi lazi, ni tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin mutum mai haƙuri irin shi ba. Da za a ƙure shi ya fito a ya samu minti 5 kaɗai mutumin nan ya yi magana, na rantse da Allah da zai gaya muku abin da kai mutumin nan da a ce zai fito ya faɗa muku irin haƙurin shi da matsalolin da ya fuskanta da abin da aka mai, billahi lazi la ilaha illa huwa, kai da kanka zaka ce bawan Allah nan da ya mutu wuta zai, da ya mutu aljanna zai tafi. Kai da kanka zaka ce bawan Allah nan da ya mutu aljanna zai tafi saboda irin haƙurin shi. Kai ka san wata nawa yake na cikin bakin ciki, ana gasa shi, ana bata mai rai. Malam mutum yana haƙuri, yana fusata dan kawai ba mu fito mu yi magana ba.
Kawai an ce ya ce matsalar Jonathan ne kawai saboda yana son magana dai ta wuce. Da rantse da Allah da zai fito ya buɗe baki ya magana ko, na rantse muku da girman kai, bari in ga muku, mafi akasari matan shi da zai fito ya ce ga abin da ya raba su, na rantse da Allah akwai da ba za ta auri ba har ta mutu. Kar ku yi mutane renin wayo mana. Kin zo kusan bidiyo guda 50 kina yi akan mutum, kuma in kika yi bidiyo sai kin turo mun. Har zagi kike cikin bidiyon ki, har zagi kike yi kawai dan ana rufe rufe. To wallahi maganar rufe rufen ma an daina, buɗe aiki za a yi. Kuma wallahi zuwa an jima sai na yi bidiyo. Yau zan yi bidiyo kuma sai na faɗi abin da ya raba su. Na rantse da Allah akwai abin da in ya fito ya faɗa ko, na rantse da Allah yarinya har ta mutu ba za ta auri ba. Kawai mutane ba ku san abu ba, kawai malam kun jahilci al'amari kawai ku daga kowa mutum ya je ya yi aure, kun zo kuna ta bibiyar mutum da shari. Ita ma wannan nan da sati ɗaya, nan da sati 2. Ki wace irin jahilan mata ce da kikiya ce wai? To an jima zan yi bidiyo, zan posta kuma bidiyo, sai da duk abin da zai faru ya faru. Jama'a, za ku ji abin da kuke so ku ji, abin da kuke so ku ji wala za ku ji shi. Yawwa, maganar rufe-rufe da ake aiki amma daina ma, buɗe aiki za a yi. Mutum yana cikin damuwa da baƙin ciki kullum, akwai wanda zai so a ce shi ma ana lissafa mai auren da ya ne? Mutum kullum yana cikin haƙuri saboda baya son ya rabu da baiwa Allah, baya son ya je ya saki, baya son ya saki. Ku zo ku da mutane da zage-zage. Ai waye duk lokacin da bawan Allah ne ya saki mata, ita za a je ana tausayawa ba shi ba. Ai ya zalunce ta, aure sake yake, ai auren nan ne yake. Shi me yasa ba za ku mai adalci ba? Shi me yasa ba za ku duba, ba za ku mai adalci ba? Shi ku kun san irin matsalolin da yake fuskanta ni akan abin da ya shafi auren. Ya taba fitowa a media ya ce ga abin da ya raba da matata? Wallahi da zai faɗa ko, na rantse muku da girman Allah ba wannan zancen ake ba. Kuma ni sai na faɗa duk abin da zai faru, wallahi sai dai ya faru. An jima zan yi bidiyo kuma sai na ɗaga Alkur'ani na rantsuwa da girman Allah idan na yi ƙarya akai. Ba abin da ba mu sani ba, kuma za ku gani.
Zan yi magana ne akan waɗannan mutanen guda biyu, 'yan wahala da ƙiƙai jahilai, G-Fresh da wannan matar. G-Fresh, bari in gaya maka wani abu wanda baka sani ba. Adamu Zango ba sa'anka ba ne ba, kuma ka san cewar ba sa'anka ba ne. Ka yi bidiyo a wancan karin ka soke shi kai da Sadiya Haruna. Ku je ku ci gaba da balaja ku. Ka sake fitowa kai bidiyo a kansa, kana taba shi, kana cin zarafinsa. To ka sani fa, Adamu Zango ba sa'anka ba ne ba. Adamu Zango kuma ba abokinka ba ne ba, ba abokin yinka ba ne ba. Saboda ba sa'anka ba ne, saboda ya fi ƙarfin ka nesa ba kusa ba, ya wuce tunaninka, ya wuce tunanin masu tunani. Ka alkinta kalamanka. In banda dabba ne kai G-Fresh, kana tunanin cewar kawai zai zauna ne bai aure bai zai ci gaba da balaja'u ne irin ka? An gaya ma shi dan balaja'u ne irin ka? Yanda kake dan balaja'u, kai haka kake tunanin cewar wani dan balaja'u ne shi? To ba sa'an yinka ba ne ba, ba abokin yinka ba ne ba. Ka sani ya fi ka shekaru, da waƙar da kake magana ya fi ka ita, ya fi ka stardom, ya fi ka komai, ya fi ka ilimi, ya fi ka tunani, ya fi ka sanin menene rayuwa. Ko har yanzu mutane kun kasa gane cewar me ya kaddara. Ai duk wanda bai da kaddara ba, to bai da Allah ba kenan. Kai da man Jibril, na daɗe da sanin cewar kai dan kwangila ne. To guje ku ci gaba da balaja'un ka kai da Sadiya Haruna. Adamu Zango ba sa'an ka ba ne ba. Ke kuma na dawo kanki, jahila da kikiya kawai, wacce bata san me take ba, wacce ma ta kasa kama mutuncin kanta, banza yar akuya. Adamu Zango ba sa'an ki ba ne ba. Adamu Zango ya fi ƙarfin ki. Kuma duk waɗannan abubuwan da kika faɗa, to kin tabbatar min da cewar wallahi ke ba musulma bace ba. Duk musulmi na ƙwarai, duk musulmi na ƙwarai ya san menene kaddara. Duk musulmi mai hankali, mai tunani, mai ilimi, wanda ya je makaranta ya karatu, ya san abubuwan da suke faruwa da mai gidanmu, ya san kaddara ce. Shi ma ba a san ransa ba ne ba, ba a san ransa ba ne yake rabuwa da matansa. Kaddararsa ce ta zo masa a haka, babu yacce za a yi. Kuma jarabawa ce Allah ya jarabce shi da ita. Kuma muna fatan Allah ya ba shi ikon cinye wannan jarabawar. Amma saboda dakikanta irin taki, saboda ke yan balaja'u ce, saboda ke jaka ce, baki san me kike ba, kin fito kin zo kina zagin shi. In banda wannan mahaukacin platform din ma TikTok, ke kin isa ki fito ki kalli idanunmu ki ga my boss Adam A Zango magana, ko ki zage shi, ko ki ji zarafin sa? In banda social media ma ta lalace, wawuya kawai, yar akwai wacce bata san mutuncin kanta ba. Ki je ki kama kanki, ki je ki zauna a gidan miji ki aure. Kin tsaya kin zo kin zauna kina ta yawon balaja'u. Dan yawon balaja'u kike yi, jaka kawai.
To ke fita a harkar mu. In ke 'yar iska ce ko ke tantiriya ce ke, ido da ido zamu yi da ke, gaba da gaba. Kai kuma Jibril, na sake dawowa kanka again, da kai da sayyadarka, ba dan ba sayyada bace ba. Can kuna harkar ku ta kwalta ku, kuna harkar ku ta iskanci, kuna harkar ku ta shoshalewar ku, kuna zaman dadiran ku. To ka fita a sabgar mu, ka fita a sabgar mu. Kana rabewa da yan fim, ka shiga cikin su, kai rayuwa da su a cikin su, kuma ka zo kana zagin su. To ka sani cewar kai dan Kano ne, ni dan Kano ne ni. Billahi lazi wa ramanu, sai mun ma mugun mugun duka wallahi. Na rantse da Allah, Jibresh, kana shigowa kana muna shu a kanan muke, za mu iya, zan iya zane ka ni wallahi. Ba yana sa wani ya dake ka ba wallahi, ni da kaina zan zane ka wallahi. Wallahi da kaina zan ma bulala. Na rantse da girman Allah, zan saita ma hanya in kai dan iska ne. To akwai iyayenka, akwai babanninka, ka shiga hankalinka, ka dawo.